Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniya. An gano cibiyar haɗa bama-bamai ta IPOB a Ebonyi. Rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi ta ce ta samu nasarar gano wata cibiyar harhaɗa bama-bamai mallakin ƙungiyar IPOB ta 'yan Arewa mafi girma a kudu maso gabashin Nijeriya. Wannan dai ya zo bayan jami'an tsaro na rundunar haɗin gwiwa ta sahihan bayanai game da cibiyar da ake haɗa bama-bamai domin tayar da zaune tsaye a cikin al'umma. Ta kashe da kuma kama wasu membobin IPOB, yayin da wasu suka tsere da munanan raunuka. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Ebonyi, Chief Anyanwu, wanda ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar, ya ce binciken ya biyo bayan wani samame da 'yan sanda suka kai, inda suka yi ta artabu da 'yan bindigar IPOB ɗin. Mutum biyu sun hallaka daga cikin 'yan ƙungiyar Arewa ta IPOB ɗin, tare da kama ɗaya daga cikin kwamandojin ƙungiyar cibiyar haɗa bama-baman. Tawagar haɗin gwiwa ta sojoji da jami'an tsaro na farin kaya da 'yan sanda sun dira inda kwamandan da ake zargi yake kitsa ɓarna tare da gano manyan abubuwa na tashin hankali. Abubuwan da aka gano sun haɗa da ababen fashewa ƙwaya 30 da na'urorin haɗawa da kwance bama-bamai da sauran na'urori da kuma sinadaran haɗa bama-baman duk a inda suka kai sumaman. Akwai abubuwa daban-daban da duk yake haɗa nakiyoyi da su. Anyanwu ya ce an gano cibiyar haɗa bama-bamai ne a wani sansani da ke Obegu da ke kan iyaka tsakanin ƙananan hukumomin Onikalasu da Ishielu na jihar Ebonyi. Jami'in ya ce wasu 'yan sanda guda biyu sun samu ƙananan raunuka yayin da aka kashe biyu daga cikin 'yan bindigan da raunaka wasu daga cikin membobinsu da suka tsere yayin musayar wuta da 'yan bindigan da ya gudana. Shugaba Muhammadu Buhari zai cika shekara 80 a duniya ranar Asabar. A yau Asabar ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na Nijeriya zai cika shekara 80 a duniya. An haifi shugaba Muhammadu Buhari ne ranar 17 ga watan Disamba a garin Daura da ke Katsina. Tuni mutane da 'yan siyasa suka soma tura saƙon taya murna ga shugaban ƙasar. Cikin waɗanda suka soma aike saƙon murnar ga shugaban akwai ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC da kuma shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai an jima.